أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 26 ga watan Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan Septemba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, wato masallacin Ali ɗan Abi Talib wanda ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatu a kowane sati cikin wani muhimmin littafi mai matuƙar daraja a gurin malaman sunna, wato littafin Sunanu Ibn Majah, wanda ɗaya ne daga cikin littattafan nan shidda na hadisi da malaman sunna faɗin duniya ga baki ɗaya suke mataki da kutubu sitta. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Bayan kammala karatu, akwai muhimmiyar sanarwa da nake son mu yi, wadda tana taimaka mana ƙwarai. Ladabi ne na zama makaranta wajen karatu. Akwai abin da muka hanga muna gani na da kyau a gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sai fara karatun, yau shine zama na 20, karatu na 20 a cikin wannan littafin.
Za mu tashi ne kan hadisi na 60, hadisi mai tsawo kuma hadisi mai ɗimbin karantarwa, wanda za mu fa'idantu matuƙa daga karantarwar da ke cike shi. Malam ya ce, haddasana Muhammadu ibn Yahaya. Masu wayoyi a yi ƙoƙari a kashe. Haddasana Muhammadu ibn Yahaya ƙala sana Abdurrazzaq ƙala anba'ana Ma'amar قال عن زيد بن أسلم قال عن عطاء بن يسار قال عن أبي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خلص الله المؤمنين من النار وأمنوا فما مجادلة أحدكم لصاحبه في الحق يكون له في الدنيا أشد مجادلة من المؤمنين لربهم في إخوانهم الذين أدخلوا النار. قال يقولون ربنا إخواننا كانوا يصلون معنا ويصومون معنا ويحجون معنا فأدخلتهم النار. فيقول اذهبوا فأخرجوا من عرفتم منهم فيأتونهم فيعرفونهم بصورهم لا تأكل النار صورهم فمنهم من أخذته النار إلى أنصاف ساقيه ومنهم من أخذته إلى كأبيه فيخرجونهم فيقولون ربنا أخرجنا من قد أمرتنا. ثم يقول أخرجوا من كان في قلبه وزن دينار من الإيمان ثم من كان في قلبه ثم يقول أخرجوا من كان في قلبه وزن دينار من الإيمان ثم من كان في قلبه وزن نصف دينار ثم من كان في قلبه مثقال حبة من خردل. قال أبو سعيد فمن لم يصدق هذا فليقرأ إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما. Duka isnadin ma manyan malaman musulunci ne waɗanda mun san su. Ya ce haddasana Muhammadu ibn Yahaya wanda ke sananne ne gare mu, sana Abdurrazzaq, shi ma Abdurrazzaq As-San'ani sananne ne gare mu, an ba'ana Ma'amarun, Ma'amar sananne ne gare mu, Ma'amar bin Rashid, an Zaid ibn Aslam, Zaid dan Aslam sananne ne gare mu ko? Da 'ya'yan shi ma duka sanannu ne gare mu, mun sa raunin da ke cikin 'ya'yan shi ko? An Ata ibn Yasarin, daga Ata dan Yasar al-Hilali wanda ake ma alkunya da Abu Muhammad, ana jingina shi da garin Madina wato al-Madani. An gane, wanda shi ma babban malami ne, mun san shi, malamai sun wasaka shi da dama. Malami ne babba cikin malaman musulunci, Ata'u ɗan Yasar, wanda ya ji kissa ko kuma tarihin Ata'u ɗan Yasar zai san an yi malamai sun riga sun wuce. Yanzu abin da ya rage kawai 'yan kuraku ne, amma malamai an riga an yi su sun wuce. Alhafiz ya wasaƙa shi cikin Takaribu Tahzib, yana cewa siqatun fadilun sahibu mawa'iz wa ibada min sigaris salisa. Da haka yana da lambobi da an ka wasaƙa shi da su, aka girmama cewa siƙa ne kuma fadil mai daraja, kuma yana da wa'azuza, sahibu mawa'iz wa ibada, sannan mutum na mai yawan bautar Allah.
In ka ji irinsu Ibn Hajarin sun ambaci mutum yana da yawan bauta Allah, to ba ƙarami ba ne wajen dai a dage a bauta ma Allah. Yana da ƙissa mai yawa, muna da karatu mai yawa, babu lokacin tsayawa ambatonta. Ana bi Sa'idin al-Khudri, shi kuma ƙala ya ce an Abi Sa'idin al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Isnadi ne wanda yake sahihi sosai. Qala Abu Sa'id ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kaga hadisi kenan wani iri ne, marfu'i ne ko? Ya ce, iza khallasa Allahu almu'minina minan nari, idan Allah ya kuɓutar da muminai daga wuta, khallasa minat takhalis, tsiratarwa. Allah ya tsiratar da muminai daga wuta. Mun sai nin kiyama yini ne mai girma ko? Idan an ji za a yi wannan, za a yi wannan, za a yi wannan, abubuwa ne masu yawa, tashi hankali ne mai yawa, mai yawa. Akwai firgici mai girma a cikin wannan yinin. Mutane za su bi mataki bayan mataki. Idan an shiga na an fita, a sake shiga na a fita, a sake shiga na a fita, har daga ƙarshe dai masu imani na gaskiya zan su kuɓuta, waɗanda ba su da imani kuma su halaka. To idan an kai an komo yinin ƙiyama, an gama duk abin da ake yi, an yi tsayuwar da ake yi, ga mutane, ga aljanu, ga mala'iku, ga dabbobi, Allah ya tara mu fi sa'idin wahidin, wuri ɗaya, wani bai tsoron wani, kowa tsirara. An gama tsayuwar da ake yi, akwai kneel down wanda za a yi ma Allah, a yi shekaru ana kneel down, mutane suna gugurfane, duka an yi waɗannan an gama, za a wuto da wutar jahannama. Daga cikin mutane akwai waɗanda Allah zai haramta maganinta, akwai waɗanda za su ga wutar jahannaman da idanunsu. A gama wannan a zo a yi hawan siraɗi, a gama wannan hawan siraɗin, sannan a tsallaka a koma wajen awon ayyuka, a je a yi awon ayyuka, a gama haka dai na za a shiga na a fitana, a shiga na a fitana, a shiga na a fitana. Za a je har tafke Alkausar shan ruwa ko inda za a kore munafukai, a bar mu'minai kawai su sha. To idan an kai an komo yinin kiyama, an gama komai, khallasallahu almu'minina minan nari, Allah ya kuɓutar da, ya tsiratar da mu'minai daga wuta. Wa aminu, mu'minan a wannan lokacin sun samu natsuwa, sun samu kwanciyar hankali. Domin ne wanda tashi hankali ne ga baki ɗaya. An gane wannan? Allah ya kire shi da sunayen tashi hankali daban-daban. Alƙari'a, mai ƙwanƙwasa. Me yasa an ka kira shi alƙari'a? Saboda yini ne wanda yake ƙwanƙwasa zukatan mutane, wanda duk ka zo kusa gare shi zaka ji zuciyar shi kamar kafinta na ƙwanƙwasar kusa da katako haka cikin zuciyar shi, zaka ji gab gab gab, kukan yana bayyanuwa ko ina saboda tashi hankali, kuma zukata suna girgiza. An kira ta alghashiya wannan yinin. Don me aka kira shi alghashiya? Saboda yana lulluɓe zukata da tsoro. Ga sunaye nan daban-daban da Allah ya kira yinin da shi. Lalle yini ne wanda yake mai girma, ya kai matuƙa wajen tashi hankali, ya kai matuƙa wajen firgici. Da duk da muminai kowa hannu bisa kai yake, yana tsoron kada Allah ya kama shi da laifin shi. Saboda dukkaninmu gabaki ɗaya ba wanda zai shiga aljanna face da rahamar Allah. Idan Allah ya ce zai kama ka da laifinka, ba yadda za a yi ka shiga aljanna. To ka riga ka san laifin da ka aikata. Domin kana miƙewa cikin yinin, ko da kaka miƙewa daga cikin kabari, duk laifin da ka taɓa aikata ma Allah za ka iya tuna shi. Da za a tambaye ka a ce laifi nawa kai, za ka ce na yi ma Allah laifi 300,680 da kaza. An gane?
Za ka iya lissafa yawan laifuffukan da ka yi ma Allah. To a wannan yinin za ka zamo cikin tashin hankali. In an zo ana awon wani aikin wani, ka ga yadda Allah Maɗaukakin sarki zai ci mumiye shi, sai ka ga cewa ma ya ma fi ka, ya ma fi ka sauƙi. To kai yaya kenan? To ana ciki irin wannan tashin hankali da wannan firgicin, Allah Maɗaukakin sarki zai ma wasu mutane rahama ya zan su kuɓuta, ya sa su aljanna. Kaga eh an shiga aljanna me za a samu? Za a samu aminci ko? Wa aminu, sun amintu. To fama mujadalatu ahadikum li sahibihi fil haqqi yakunu lahu fid dunya ashaddu mujadala min al mu'minina li rabbihim fi ikhwanihim allazina udkhilun nara. Jayayyar da ɗayan ku ke yi a duniya ga haƙƙin ɗan uwa ne. Kana da ɗan uwa a rayuwar duniya, sai wani ya zo ya ci haƙƙi ne, ya kake jayayya? Kaga za ka yi tsaye, ba mu aminta ba, ba mu yarda ba ko? Musamman ma mu ga yadda rayuwar ɗan adam take, a ce wata ƙabila ce, ƙila wata ƙabila ce ya zo cikin garinku ya samu ɗan uwanka ko ya samu ɗan uwanku ya ci haƙƙin shi, ya za ku yi? Kaga za ku yi tsaye ko? Ƙila ya samu ƙanwarka misali, ya kama ta da kokowa zai mata fyaɗe, ya za ka yi idan an je kotu? Tsaye za ka yi ko? Ba wasa, sai kaga an ƙwato mata haƙƙinta. Ko ya tsallaka gidan maƙwabcinka, ya ɗauki kayayyaki, kuma ƙila ma ya aikata wani aiki na ta'addanci, ya zubar da jini, ya gudu, yanzu gashi an kama. Ko an kama infoma na masu satar mutane wanda yana cin haƙƙin al'umma, ya za ku yi tsaye wajen ganin cewa kun ƙwato haƙƙinku gare shi? To wannan tsayuwar da kuke yi a wannan lokacin ba ta kai tsayuwar da muminai za su yi wajen Ubangiji, su dage wajen ganin cewa Ubangiji ya gafarta ma 'yan uwansu musulmi da aka kai wuta ba. Innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minai 'yan uwan juna ne. To wannan ukhuwa ta musulunci a yinin kiyama bayan mu'minai sun shiga aljanna, Allah zai mayar musu da ita cikin zuciya. Domin lokacin da ake tsaye ana hisabi, wannan ukhuwa kusan za ta reɗe, abin da zai rage wa cikin ta ƙalilan ne. Wata soyayya wadda za ta ragewa ƙalilan ce. Al-akhillau yawma izin ba'dhum li ba'dihim adu. Masoyan juna, aminan juna a wannan yinin za su waye gari suna ƙiyayya, ɓangaren suna ƙin ɓangare, uwa tana ƙin ɗanta, mata na ƙin miji, uba na ƙin ɗa, ɗa na ƙin iyaye, aboki na ƙin aboki, maƙwabci na ƙin maƙwabci, masoyi a duniya yana ƙin masoyi. Ya ma ishe ka, ka sani idan aka haɗu yinin na ƙiyama, idan ka hanga haka, ka hanga haka, ka hanga mahaifiyarka, tsuki za ka daka ka juya, ta daka tsuki ta juya, ba mai son ganin wani. Yau mai yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma izin sha'anun yughni. Ba mai son ganin wani. Don haka abota da soyayya ta duniya ba ta zarcewa har gobe kiyama. Al-akhillau yawma izin ba'dhum li ba'din adu illal muttaqun ko sai fa masu takawa, su ne muminai. To wannan soyayya ta muminai ita kan za ta rage wannan yinin. Amma in dai ba soyayyar da aka gina bisa ga imani ba kurun, in dai ta nasaba ce ko ta wata soyayya ta duniya, to wannan soyayya za ta yi fiye da ya zan babu ta. Sai fa soyayya wadda ta imani ita kadai za ta rage. An gane wannan? To idan mumine sun shiga aljanna, to.
To soyayya za ta dawo musu har ta nasaba, in dai mutum ya musulmi ne, za su ji suna tausan shi. Zai kunna ya kama irin yadda ake harguwa cikin wuta, yana ji harguwa daban-daban. Ya Ubangiji, gwada muna wa 'yan uwanmu waɗanda ka kai wuta, sai Allah ya gwada musu. Sai mutum ya ga ga wane nan da ya saba gani a duniya, ga yanan cikin wuta yanzu. Ga wane nan da suke sallah da shi masallaci ɗaya, gashi cikin wuta. Ga wane nan makwabcin shi ne, gashi cikin wuta. Wane ma uwa ɗaya uba ɗaya suke, gashi cikin wuta. Ga ƙaunar uwar shi nan cikin wuta. Nan ga ƙanin baban shi cikin wuta. Ga wan maman shi nan cikin wuta. Ga wane nan, abinda duk ba a yi zaton gani ba gani za a yi wannan yinin ko? ‘Yan wuta suna da yawa. An gane wannan? Cikin mutum 1000, mutum 999 wuta suka yi, mutum ɗaya zai shiga aljanna. An gane? Cikin kowane mutum 1000, mutum 999 wuta suka yi, mutum ɗaya zai shiga aljanna. Don haka ga wuta an dankare ta da mutane ta cika, ƙogi take yi, tana faɗi halmin mazid, ƙari take nema don Allah a ƙara ƙaro mata. To ‘yan aljanna sun shiga cikin aljanna sun baje, an ci nama aljanna, ga kaji nan, an sha madara, an sha abubuwan sha ga sunan daban-daban. An fahimta? An yi auraraki cikin aljanna. Allah ya ƙawata rayuwar ɗan aljanna, ya samu natsuwa. To sannan na zai kama tunani, oh, ina wane yake? Tare muka yi rayuwa da shi, ina abokina wane? Sai ta tunani, sai a gwada mai gasu can cikin wuta. To ya aljanna za su taru sai su yi kwamiti. Sai su zo, ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka gafarta ma waɗancan, tare muke sallah da su, tare muke su ta roƙo, su ta roƙo. Yadda za su nace ma roƙon Allah suna ta lallashin Ubangiji ya bari a fitar da waɗancan daga wuta a kai su aljanna. Nacin da za su nunawa ya fi wanda kake nunawa in an taɓa ɗan uwanka a nan duniya. An fahimta? Fama mujadalatu ahadikum, jayayya da kuma naci wanda ɗayanku ke yi, li sahibihi, ga ɗan uwan shi, fil haqqi, a cikin wani haƙƙi nashi wanda aka ci. Yakunu lahu fid dunya, haƙƙin shi wanda yake zama gare shi na duniya, to bai zamo ba ashaddu mujadala, mafi tsananin naci, minal mu'minina, ga mu'minai, li rabbihim, ga ubangijinsu, fi ikhwanihim, cikin ƴan uwansu a gobe kiyama. Nacin da za ka yi wajen ɗan uwanka da an ka ci haƙƙin shi nan duniya, wajen ƙwato mishi haƙƙin shi, bai kai ga nacin da mu'minai za su yi ba gobe kiyama wajen roƙo da lallashin Ubangiji ne ya gafarta ma ƴan uwansu musulmi waɗanda aka kai wuta ba. Shine fi ikhwanihim, cikin sha'anin ƴan uwansu, allazina udkhilun nara, waɗanda aka shiga su wuta. An gane? Ƙala ya ce, yaquluna, mu'mine za su riƙa cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, ikhwanuna, waɗance ƴan uwanmu ne, kanu yusalluna ma'ana, sun zamo a duniya suna sallah tare da mu. In an yi kira asuba tare da su muke sallah, a yi azahar tare da su muke, ya Ubangiji. Kuma ya Allah, ka san dai sallan nan mu yi maka fatiha, yabonka muke cikin fatiha, mu yi ruku'i, mu yi sujuda. Wanda ya yi ruku'i da sujuda ai ya mai da komi zuwa gare ka, ya ce da ƙarfi da iko duka naka ne. Ruku'in ga tasbihi suke maka ya Allah tare da mu, sannan kuma sujudar ga tasbihi suke maka, ya Allah ka gafarta musu. Waya sumuna ma'ana, suna kuma yin azumi tare da mu. Ya Allah, mai azumi na da ikon a duniya ya je ya shige ɗaki ya sha ruwa ko ba wanda ya sani, amma suka yi azumin nan suka yi haƙurin ƙishirwa don ka ya Allah. Sun san in sun laɓe kana ganin su. Ashe ya Allah, wannan ma ya isa ya sa ka gafarta musu, ga ka mai yawan gafara. Waya hujjuna ma'ana, kuma suna haji tare da mu, su ɗebi dukiyarsu mai yawa su biya kujeru a je aiki haji tare da su, ko a je a yi ibadodin da ake a dawo. Ya Allah, ba su yi wannan don kowa ba sai don ka. Don haka ya Allah, Muna roƙo ka gafarta ma waɗannan. To shine za su ambatawa ikhwanuna, ƴan uwanmu, kanu yusalluna ma'ana, sun zamo suna sallah tare da mu, waya sumuna ma'ana, suna azumi tare da mu, waya hujjuna ma'ana, kuma suna hajji tare da mu. Amma fa adkhaltahumun nara, kuma gashi Allah ka shigar da su wuta. Ya Allah, irin waɗannan ba su cancanci komai ba face rahamarka da gafararka. Kai mai yawan gafara kake. Dama Allah ya ce wani bi ibadi anni anal gafurur rahim ko? To ya Allah, waɗannan ai gafararka sun ka cancanta. To shi ko Ubangiji duk lokacin da aka ambatan mai cewa shi mai rahama ne, mai gafara ne, to lalle ne zai yi gafaran nan kuma zai yi rahaman nan. Da haka fa ya ƙulu, sai ya ce izhabu, ku je ya ku ya aljanna, fa akhriju man araftum, ku fitar da duk wanda kuka sani minhum daga cikinsu, masu yin sallah tare da ku, masu yin azumi tare da ku, masu yin haji tare da ku, duk wanda kuka sani cikinsu ku fitar da shi daga cikin wuta. Don haka sai a zo wutar, ba shiga za a yi wajen fitar da su ba. An fahimta? Akwai wasu softwares na kiyama waɗanda za ka yi ɗan da ka ga hoton wani sai ka danna, sai a mai maki. Duk sai ka daddanna su ga baki ɗaya, sai ka sa send all. Duka sai ka tsara su ga baki ɗaya, da ka danna send all za ka ga an fitar da su. Da haka ce iza habu fa akhriju man arabtum minhum, ku je ku fitar da duk wanda kuka sani daga cikin waɗannan mutanen da kuka ambata mini. Fa ya'tunahum, sai su zo musu, fa ya'rifunahum bi suwarihim, su san su da surorinsu. Da ka danna wutar za a kama gwada maka fotunan mutane, ga wane wane, ga wane wane, ga wane wane, duka za a zo maka da mutanen da ka sani ko? Duk wasu waɗanda ka sani za a zo maka da su. Ko ga Facebook ba ana nuna maka ba? Idan waɗanda za ka yi friend request ne a nuna maka ga wasu nan, ga waɗanda ka sani nan cikin mutanen garinku, cikin mutanen wurarenku, a nuna maka. To haka duk wanda ka sani za a gwada maka shi. Don haka za su gane su da surorinsu. La ta'kulun naru suwarahum, su irin waɗannan mutanen wuta ba ta cin surorinsu. Domin akwai waɗanda wuta za ta yi madameji, ko an gwada masu ba ka gane kowane na. Wutar za ta yi musu dameji ga baki ɗaya, ta lalata siffofinsu. To su masu alwala, duk inda ruwan alwala ke kai, wuta ba ta ce wannan gurin. Don haka da an zo an duba haka za a gane su, za ka ga fuskar wane, eh wane ne wancan, wane ne wancan, wane ne wancan. Don haka za a yi ta fitarwa. An gane? Ashe kenan ceto gaskiya ne gobe kiyama ko? Akwai waɗanda za su kai wuta a fitar da su. Malaman sunna duka sun yarda da haka, tun daga Abubakar As-Siddiq al-Akbar har ɗan autan sahabbai. Idan ka gangaro ma malamai su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Abu Hanifa, su Ahmad bin Hanbal, su Imamu Bukhari ne, su Imamu Muslim ne, su Abu Dawuda, malamai waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba, har ka kawo ga su ɗan Fodiyo, su Malam Abdullahi, su Muhammadu Bello da makamantansu. In dai malamin sunna ne, sun yarda da akwai waɗanda za su kai cikin wuta Allah ya fitar da su. Wasu za a fitar da su ta hanyar ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu za a fitar da su ta hanyar ceton musulmi, a ce ku je ku fitar da wasu. An gane? Muminan ma akwai makaranta Ƙur'ani, wanda ya haddace Ƙur'ani za a ce je ya fitar cikin dangi ne mutum 40. Don haka da zarar mahaifi ya mutu yana musulmi, ko wuta ya kai, yana kai wutar, bai kwana cikin wuta, sai an ba ɗanai ceto, an ce je fitar da mutum 40, sai ya ƙyale mahaifi ne wuta. Shi yasa yana da wuya kaga sahabi wanda zai barin duniya bai da ɗa wanda ya haddace Ƙur'ani. Manyan malamai za ka ga koyaushe cikin 'ya'yansa suna da wanda ya haddace Ƙur'ani. To tafiya ta je tana tafiya har an kawo yau wanda ba Ƙur'ani ake so ya haddace ba, ABCD ake so ko da 1 2 3. So aka ya je ya iya ya zama wani injiniya ko ya zama wani likita ko wani abu. To.
To ba a hana musulmi zama waɗannan, kuma kada a yi saki saku-saku da Alƙur'ani. Mutum zai biya kuɗin makarantar boko 200,000, 300,000, ya biya maɗane kuɗin makaranta ko school fees, amma ya dawo ƙur'anin ma a soma yaron ba a iya sayi, littattafa a somai don musulunci ba a iya sayi. An gane? Ya gaji Allah akramaka Allah, babu wani ƙur'ani na masallaci nan da Allah su ne kai a baya rana. Amma ya sai manyan manyan textbook ya ba yaro. So irin wannan kun ga akwai matsala. Allah ya sauwaka. To wuta ba ta ci irin waɗannan musulmin. Faminhum, daga cikinsu, ko da za su lalabawa cikin wuta za su ga 'yan uwansu musulmi ga sunan. Faminhum, daga cikinsu, man akhazathu naru, akwai wanda wuta ta riƙe shi ila an safi saƙaihi, zuwa ga rabin ƙorin shi. Domin wutar idan ta ƙona ta ƙona, kun san kamar an sa ƙarfe cikin wuta ya jajir ko? To haka take kama jiki. Jiki zai koma jajir kamar ƙarfe cikin wuta. To daga ciki ko da za su lalawa akwai musulmin da wuta ta kama ƙafafun shi ta kai har zuwa ga tsakiyar ƙwabron shi. Sai dai kun ga ba za ta kama inda yake alwala ba har zuwa idanun sauko, nan wurin ya kuɓuta. Nan gurin da za ka taɓa shi sanyi gare, wuta ba ta ci ne. To daga baki idanun sau zuwa tsakiyar ƙwabro ya yi jajir kamar an sa ƙarfe cikin wuta, wuta ta kama shi. Shine man aka zathun naru, akwai wanda wuta ta riƙe shi ila an safi saƙaihi, zuwa ga tsakiyar ƙwabrin shi. An gane? Wa minhum, daga cikinsu, man akhazathu, akwai wanda wuta ta riƙe shi ila ka'abaihi, zuwa ga ainihin idanun san shi. Me yasa ta riƙe shi nan? Bai kyautata alwala. Annabi ya ce wailul lil aqabi minan nari, wailul lil araqibi minan nari. Don haka duk wanda bai kyautata alwala ya wanke kafafuwa yadda ya kamata, to idan wuta ta zo za ta kama wannan gurin. Duk gabar da baka tsayawa ka wanke da kyau cikin alwala, idan dai har ka shiga wuta, to wuta za ta kama wannan gabar. Don haka za ta koma jajir kamar ƙarfe. Da za a fitar da shi wutar a aje shi, zai yi kwanaki wurin nan na jajir, ko cikin duhu yake za ka ga jan wurin kamin ya huce. Da za ka ɗebi toikunan duniya ka zuba ga ƙwabro ne, duk za su shanye wurin, wutan nan bata mutu ba. To iri ne ne annabi ya ce da za a cika masallaci da mutum 100,000. Kalli masallaci mai ɗaukar mutum 100,000, wani irin masallaci ne? Kaga stadium ne kenan ko? Ƙaton masallaci ne. To irin wannan mutumin ya rego ya yi haka, ya sheɗa, ya fitar da iska daga baki ɗaya sun ƙone mutanen da ke cikin gurin. Haka annabi ya ambata, da duka mutanen sun ƙone ga baki ɗayansu, ya ɗaya shida. Ku kalli irin wannan bala'in. Don haka wuta ta kakkama ƙafafuwansu, ba ta dai cinye jikunansu ba ko? Fa yakhrujunahum, sai mu'mine su fitar da su daga wuta. Fa yaquluna, sai mu'minan su dawo su ci ma Allah, rabbana, ya Ubangijinmu, akhrajna man qad amartana, mun fitar da duk wanda ka kore mu, mun fitar da su, duk wanda ka kore mu kace mu fitar, mun fitar da su. Summa yaqulu, sai Ubangiji ya ce musu, akhriju, ku fitar, ku fitar da man kana fi qalbihi waznu dinarin min al-imani, wanda ya zamo cikin zuciyar shi akwai gwargwadon awo na girman dinari na imani. Wanda cikin zuciyar shi girman imani ne bai wuce girman dinari ba, irin wannan kwadaga ta sule, an gane, irin sulalla na ƙarfe. Munan Najeriya yanzu an bar aiki da su. Idan ka je wasu ƙasashe za ka gansu ko? To irin sulalla na zinari haka, wanda yake cikin zuciyar shi akwai imani yawa haka. Mai irin wannan imanin za ka same shi Gidan rawa, za ka same shi yana ɗan taɓa zuwa gidan giya wata rana a sha da shi. Za ka same shi duk inda wata yarinya lalatatta take ya santa. An gane? Cikin unguwanni duk inda wata yarinya ta fara tasawa aka ga tana ɗan hayaƙi da rawar kai, ya san da ita. To ire-irensu sai a ce su ma a je a fitar da su. An gane? Su kan ko da za wani ko da za a zuwa wuya ne kawai, kai ne ɗaya rage bai zama garwashi ba, jikin ya zama garwashi ga baki ɗaya. So Allah zai ce a je a fitar da waɗannan. Bayan an je an fitar da su, sai Allah ya ce musu summa man kana fi qalbihi waznu nisfi dinarin, ku je yanzu ku sake fitarwa wanda yake cikin zuciyar shi akwai waznu, nauyin nisfi dinarin, rabin dinari na imani, ma'auni na nauyi na rabin dinari na imani, ku je. To irin wannan ma sai ka tarar da cewa yana wata biyu bai sallah ba kila, can jehi jehi yake yi ko? An gane? Duk da yake wasu malamai suna ganin wanda bai sallah ga baki ɗaya ma ya zama kafiri. Idan an je ga tasu mazhabar ma, to kaga shi wannan zai tabbata cikin wuta. Ina fatar an fahimci wannan. Summa man kana fi qalbihi misqalu habbatin min khardalin, a ce sannan ku je ku fitar da wanda ya zamo fi qalbihi cikin zuciyar shi misqalu habbatin min khardalin, akwai gwargwadon nauyi na ƙwaya, ƙwaya ita habba, min khardalin ta burburwa. Mun yi magana akan burburwa wancan satin ko? Kwatankwacin burburwa ma ta imani, ku je a fitar da shi daga wuta. An gane? Mai kwatankwacin burburwa. Wani hadisi ya zo kai Allah ma zai fitar da musulmin da imani ɗaya taɓa yi bai taɓa aiki alkhairi ba. Nan na wasu malamai suka ce to kenan bai sallah. Don in yana sallah ana cewa bai taɓa aiki alkhairi ba. Suka ce kenan wanda bai sallah shi ma musulmi ne, bai fita cikin hirzi na imani ba. Kafiri ne amma ba kufurin mai fitar da mutum daga musulunci ba. An gane? Da dai sauran hadisan da suka yi amfani da su wajen kafa hujja. So nan abinda malam ke so ya nuna maka, wajibi ne ga dukkanin ɗan sunna ya yi imani da cewa za ana shiga wuta a fita. Mai imani bai tabbata cikin wuta, ko ya yi laifin shiga wuta bai tabbata cikin wutar. An gane? Wanda idan ka je misali ga Rafida, Shi'a, sun tafi akan cewa wanda duk ya shiga wuta bai fita. Sun saba ma malaman sunna. Wanda duk ya shiga wuta sun ce bai fita har abada. Annabi bai ceto ka cikin wuta, mumine ba su ceto ka cikin wuta, da ka shiga ka shiga kenan. An gane? Wanda aka samu khawarij suna da irin wannan ra'ayin, wani ɓangare daga cikin khawarij da dai ga sunan dai aƙidodi daban-daban waɗanda za mu zo kansu insha Allahu ta'ala. Don su khawarij suna da fahimtar cewa akwai wani matsayi wanda in kana sabo kai ba kafiri kake ba, kai ba mumini ba, tsaka-tsaki kake, kafir mumini tsaka-tsaki, kai baka kafiri, kai baka mumini, ba a ce ma musulmi ko ba a ce ma kafiri. Sun ce amma da ƙarshe irin masu wannan martaban za a kwashe su a jefa su ta tare da kafirai. So su Ahlus sunna sun ce duk saban da kake yi in dai kana da imani musulmi kake. Don haka su ga khawarij mai shan giya baka ce mai musulmi, maƙaryaci baka ce mai musulmi, wanda ke zina baka ce mai musulmi. Yau a zo majalisa ka ɗan yi ƙarya ɗaya, gobe a zo ka zuƙa ƙarya ta biyu, jibi a zo ka yi ƙarya ta uku, ba musulmi kake wajen khawarij. Idan ana cewa a gayyaci al'umman musulmi wajen kaza ba a gayyatar ka. To duniya wane ne bai da laifi? Shi khawarij in lalaba shi ka ji, ba khawarijin lalaba shi ka ji, zai ƙare bai da laifi.
Kun ga kowa na da laifi ko? Aka mazhaba ce mai tsauri wadda practically ma is impossible. Ƙala Abu Sa'idin, Abu Sa'id al-Khudri, sahabin da ya karɓo wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, faman lam yusaddiq hasa, wanda duk bai gaskata wannan ba, yake ganin ya za a yi haka ta faru, to ya sani ba hadisi kaɗai ya zo da wannan ba, ƙur'ani ma ya zo da wannan. Fali ya ƙara, to ya karanta, inna Allah la yazlimu misqala zarratin wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Cewa inna Allah, lalle Allah, la yazlimu, bai zaluntar mutum, misqala zarratin, ko da kwatankwacin azara na imani. Ma dama kai imani ko kwatankwacin azara na, sai Allah ya baka sakamakon wannan imanin, bai zaluntar ka. An gane? Don haka ma za mu kai imani ko ku ai azara ne, sai an saka aljanna, ko da ko ka shiga wuta. Wa in taku hasana, in wannan aikin kwatankwacin azara ya kasance mai kyau, aiki nagari, to yudha'ifa, Allah zai lillinka shi ya saka aljanna kenan ko? Wa yu'ti, in ya lillinka shi, wa yu'ti min ladunhu, sai ya zo daga gare shi ajran azima, da lada da take mai girma. Ka aikata aiki gwargwadon azara na gari, to Allah zai girmama wannan aiki, a girmama shi, a girmama shi, ya lulluɓe shi da falala, sai ya baka lada mai girma. A yinin kiyama menene lada mai girma? Aljanna. Da haka kwatankwacin azara na imani sai an saka aljanna a kai ne. Ina fatar an fahimta. Don haka wanda bai gamsu da hadisin ba ma ya karanta ga ayar Qur'ani, ita ma ya ce bai gamsu ba. Allah ya sa mu cikin muminai waɗanda za su shiga aljanna tun karon farko. Allah kada ka sa mu zamo cikin waɗanda za su shiga wuta a fitar da mu. Allah ka cece mu cikin waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. A hadisi na 61, Mala ya ci gaba da cewa, haddasana Ali ibn Muhammadin, qala sana Waki'un, qala sana Hammad ibn Najih, wa kana siqatan, qala an Amr ibn an Abi Imrana al-Juwani an Jundubu bin Abdullahi qala kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama wa nahanu fityanun hazawira fata'allamna al-imana qabla an nata'allama al-qur'ana thumma ta'allamna al-qur'ana fazdadna bihi imanan. Malaci haddasana Ali ibn Muhammadin, malamina Aliyu dan Muhammad ya ba mu hadisi. Ƙala sana Waki'un, shi kuma ya ce Waki ibn al-Jarrah ya ba mu hadisi, duka mun san su. Ƙala shi kuma ya ce sana Hammad ibn Najih, wani malami da ake kira Imam Abu Abdullahi Hammad bin Najih as-Sadusi ya ba mu hadisi, al-Basri, wanda wannan Hammad bin Najih ya ce wa kana siqatan, siƙa ne, ya fa zamo siƙa, ko malamai sun tabbatar da haka. Imam Ahli Sunna wal Jama'a Asabir fil Mihna ya ce siƙa ne, ya wasaka shi. Sannan Yahya ibn Ma'in ya wasaka shi, Abu Hatim Ar-Razi ya wasaka shi, Ibn Hibban Al-Basti ya wasaka shi. Don haka malamai da dama sun wasaka shi, duk da yake Al-Hafiz bayan ya gama addition da subtraction a cikin littafin Taqribut Tahzib ya ce saduqun minas sadisa, ya kira shi da saduqun. An fahimci wannan? An Abi Imrana Aljuwani, shi kuma ya karɓo daga Abu Imrana Aljuwani. Abu Imrana ba suna ba ne, Abi Imrana, an Abi Imrana, kaga kenan sunan shine Abu Imrana, Me yasa aka ce abi? Saboda an harafin jarra ce. Shi kuma abu yana cikin asma'u sitta ko? Sunayen nan shida. Akwai abun, akwai akhun, akwai hamun. Kazaka wa hanun ko? Kamar yadda yake cikin alfiya. So Abu Imrana Aljuwani suna ne Abdulmalik bin Habib Al-Azdi sun Malkindi, wanda yake ya fi shahara da alkunyar shi. Malamai sun fi sanin shi da wannan alkunyar Abu Imrana Aljuwani. An gane? Wanda shi ma siƙa ne, babu ko shakka. Alhafiz yana cewa siƙatun min kibarin rabi'a. Siƙa ne, yana daga cikin kuma manya-manya malamai na ɗabaƙa ta huɗu. Daga cikin malaman da suka wasaƙa shi akwai irinsu Ibn Ma'in, akwai irinsu Ibn Hibban, akwai irinsu Ibn Sa'ad, akwai irinsu Abu Hatim, akwai irinsu Imamun Nasa'i da makamantansu. Don haka siƙa ne. An Jundub bin Abdullahi ƙala, ya ce daga Jundub bin Abdullahi, shi kuma ya karɓo wannan hadisin daga Jundub bin Abdullahi bin Sufyan Albajali. An gane? Wanda wannan Jundub Albajali sahabi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne ko? Malamai sun tabbatar da haka. Ka samu littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajarin Al-Asqalani, ka samu littafin Usdul Gaba na Ibn Al-Asir, Al-Istiab na Ibn Abdul Barri Annamari da makamantansu. Malamai sun tabbatar da Jundub bin Abdullahi Albajali cewa sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ƙala Jundub ya ce, kunna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa nahanu fityanun, alhalin kasancewa muna samari, hazawiratu, waɗanda suka kusanci balaga. Samari waɗanda ake kira hazawira su ne waɗanda suke ƙara bulbuluga, sun kusanci balaga, lokacin da yara suke cikin rawar kai ko? Ana ce ma saurayi hazawar idan saurayin ya kusanci balaga. Ya zo a cikin Annihaya fi Garibil Hadis na Ibn al-Asir a juz'in farko shafi na 310, yana cewa huwa allazi qaraba al-buluga, shine wanda ya kusanci balaga, shi ake ma wannan sunan. To mun kasance yara samari waɗanda sun kusanci balaga. Fata'allamna al-imana, sai muka karanci imani. Farko aka fara karantar da su imani. Menene karatu imani? Gabanin a kama Ƙur'ani a ce karanta, ba dole sai ka yi imanin ba? Eh? To za a gwada musu yanzu, dubi sama, dubi ƙasa, dubi rana, dubi wata, yana yiwa a ce waɗannan gumakan su suka halicce su? Kaga wannan lokaci ana karantar da kai imani ne. An gane? Annabi Ibrahim da ya taso, ai cewa yayi rana ita ce ubangijin ko? Da aka kai marici ta faɗi, ya ce a to ba ita bace, wata ne. Da ya ga wata ya hudo, da gari ya waye kuma ga wata ya ɓace, ya ce ka duk kenan su ba su ba ne. Kaga karatu imani ne ake wannan lokacin. Ya zan kana iya reasoning da kwakwalwarka ka gano cewa lalle Allah shi ya halittu. Tunda sai imanin ya shiga sannan ne za ka gaskata abin da ke cikin ƙur'ani. Wanda bai imani ba, in ka ba shi ƙur'ani yana gaskatawa? Kun ga bai gaskatawa ko? Don haka sai da imani. Don haka fa ta'allamna al-imana, muka karanci imani, qabla an nata'allama al-qur'ana, gabanin mu karanci ƙur'ani. Muka samu ilimi, muka samu imani cikin zukatanmu, muka karanci imanin, muka san shi, muka same shi, muka gaskata Allah, muka gaskata Annabi, gabanin a ba mu ƙur'ani a ce mu karanta. Sun mata allamna alƙur'ana, sa'an nan bayan mun san imani sai muka san ƙur'ani, muka nemi sanin ƙur'ani.
To wanda duk ya imani da ya karanta Qur'ani sai ta ƙara samun imani. Fazdadna bihi imanan, sai muka ƙaru da imani ta hanyar karatun Qur'ani. An gane? Kaga ashe imani kenan na ƙaruwa. Fazdadna bihi imanan, ashe imani na ƙaruwa. Akwai aƙida daga cikin aƙidun ɓata waɗanda suka ce imani bai ƙaruwa, imani iri guda ne, da kai da Annabi Muhammad imanin ku guda da Allah. Yanzu kai kanka kana jin ka natsu a ce wai ka yi imanin Annabi, ko a ce ka yi imanin Annabi Musa ko Annabi Ibrahim, ko kuma ka yi imanin mala'ika Jibril. Ba sai an je ko ina ba ma, ko cikin garin kuma ka sa akwai wanda ya fi ka imani. Yau ana iya cewa jama'a a fitar da dukiya a yi sadaka, wani ya fitar da miliyan ya basuwa, sai ka yi haka ku. Kai kan naka imani bai kai nan ba, kai kan da ya ga mutala biyu, iyakacin naka imani kenan. Ina fata an fahimta. Wani aiki mutuwa za a yi ciki ne, kaga wani ya ɗauki takobi an je an yi jihadi da shi, asara ya sara har ya yi shahada. Kai kuma da an ce maka jihadi ka diba, sai dai a kamo ka ƙarƙashin gado ko? Naka imanin bai kai nan ba. Cikin sahabbai akwai waɗanda har gurin suka yi ma in jihadi ya zo wallahi sai Allah ya gwada mu duniya mu masu imani muke. Akwai waɗanda ma ke wannan cewa Allah in ya kawo jihadi to za a gani ku, don ba mu tsoron kowa. Ya ce wallahi inni la ajidu rihal janna, ina jin ƙamshin aljanna ta Uhud, a ƙarƙashin dutsen Uhud. Ya ce wa rabbin nadari, ina rantsuwa da ubangijin da ya halicci mahaifina, ina jin ƙamshin aljanna, don haka can na yi. Sa'ad ibn Mu'azin duk imani ne, ya ga imanin da ya fi nashi. Ya ce wallahi to ni kan gaskiya in dai magana gaskiya za a faɗi ban iya kai na wurin nan. Kafarai sun yi dandazo da makamai, shi kan nashi imani ya kai, sai ya ratsa su, ya sara asara, suka yi mai wani kisa na gila. Bayan an kammala yaƙi da aka zo ana lalaben gawawwaki aka diba, duk sahabbai da dattawa waɗanda gari ɗaya suke sun tashi tare har suka girma tare, ba wanda iya gane shi. Wata duk alama da za ka iya amfani da ita ga jiki na ɗan adam ka iya gano wane ne wannan, an ɓata wannan alamar, an yi kace-kace da gawar. Aka kira ƙanwashi da aka kira dangin shi suka duba, ba wanda ya gane shi. Wata ƴar uwar shi, ƙanwar shi ko shi ta zo ta diba can ga ɗan yatsan shi nan ta ga wata alama, ta gano cewa wannan wane ne. Ita ma ba ga fuska ba, ga yatsa. Su kai irin wannan ko nawa aka baka duniya kana iya ratsa can. Don haka ashe imani, al'imanu yazidu wa yanqusu, yana ƙaruwa yana raguwa. Kai kanka wata ran zaka ji imaninka ya ƙaru, wata ran ka ji ka zama loga imani ko kai kanka akwai rada zaka je ka fi jin ƙarfin ibada. Wani in an yi mutuwa ko kila a zo a yi wani mummunan hatsarin mota tare da shi ya kuɓuta, sai ka ga ya dawo duk wani laifi ya bari. Da an yi kiran sallah yana masallaci, imani ya ƙaru. Ko ya ji wani wa'azi mai tsoratarwa, imani ya ƙaru. Ya an kwan biyu kuma duniya ta halinta, shi ɗan ya cika aiki ne, kuma sai ga ya rafa shi, sai a gane shi ana tarere ana waƙa. An fahimta? Don haka imani yana ƙaruwa yana raguwa. Za mu ƙara hadisi guda dai. Sanarwa ce kalilan. An fahimci wannan? Mala ci gaba da cewa haddasana Ali ibn Muhammadin, sana Muhammad ibn Fudail, sana Ali ibn Nazar, qala an abihi, qala an Ikrima, qala an Ibn Abbas, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sinfani min hadhihi al-umma laysa lahuma fil islam nasibun. Yace al-murji'a wal qadariyya. Yace haddasana Ali ibn Muhammadin, babban malamin mu Ali ibn Muhammad ya ba mu hadisi wanda mun san shi.
Qala sana Muhammad ibn Fudail, shi kuma ce babban malaminmu Muhammad bin Fudail ya ba mu hadisi, shi ma mun san shi. Qala sana Ali ibn Nazar, shi kuma ce Ali dan Nazar ya ba mu hadisi. To wannan shine Ali bin Nazar bin Hayyan, wanda malamai su yi magana game da sha'anin shi. Magana mafi tabbatuwa shine abin da Al-Hafiz ya faɗi a cikin Taqribu Tahzib cewa da'ifun minas sadisa, da'ifi ne. An gane? Da'ifi ne. Yahya ibn Ma'in ya ce laisa hadisuhu bi shay'in. Haka ma Ibn Adi shi ma ya raunana shi da irin wannan raunanawar. Imamul Azdi ya ce da'ifun jiddan, don haka ba a karɓar ruwayar irin wannan mutumin. An gane? Shi kuma ya ce an abihi, daga mahaifin shi Nazar bin Hayyan al-Azdi, wanda shi ma mahaifin nashi da'ifi ne. Da ufa ɗalibu wal matsalubu kenan ko? Malamai sun ce da'ifi ne, la ya juzul ihtijaju bihi, bai halatta ayi hujja da irin wannan mutumin, musamman hadisan da ya ruwaito daga Ikrima, musamman hadisan da ya ce daga Ikrima, ko cikin da ifan hadisan nashi na Ikrima sun hidda ifanci. To kuma gashi ya ce an Ikrima, daga Ikrima maula ibn Abbasin, don haka hadisin da'ifi ne. An gane? Ali bin Nazar bin Hayyan al-Azdi da mahaifin shi, an fahimta? Waɗannan su biyu ɗin da'ifai ne, su ne dalilin da ya sa hadisi ya zama da'ifi. An ibn Abbasin, daga ɗan Abbas, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce simfani, nau'i biyu, min hazil umma, nau'i biyu na mutane a cikin wannan al'umma, laisa lahuma fil Islami nasibun, ba su da rabo a cikin musulunci. Laisa lahuma nasibun, ba su da rabo fil Islami a cikin musulunci. Nasib shine rabo. Ko sun buɗe baki sun ce mu musulmi ne, to ba su da rabo cikin musulunci. Na farkon su al-murji'a, su ne murji'awa. Waɗanda murji'awa malamai sun ce hum firqatun fil Islami, wata ƙungiya ce, wani kaso ne daga cikin musulunci. An gane? Ko kuma firaqul islam, wasu ƙungiya ce cikin musulmi, ya taqiduna annahu la yadurru ma'al imani ma'asiya, waɗanda ka cewa sabo bai cutarwa tare da imani. Da ka imani je kai ta sabon ka, sha giya, ka yi zina, ka za aljanna kai directly. Imani ɗaya Allah ke so ka yi. Wannan shan giya da sauransu, wanda bai shan giya in ya tafi cikin aljanna ya fi matsayi. Kai da ka shan giya in ka tafi ba wuta za ka shiga ba, aljanna za ka shiga, sai dai matsayinka bai kai ga wanda bai sha ba. Da haka bai cutar da kai dai aljanna ka yi. Ga sunan ƙasashen Turai yau muna gani da ƙasashen Larabawa. Kana sallah ma dariya kake bashi. A to shi sai ya ma yi sallah. A ba sai ya yi sallah ake ka wahala kanka kai ta sallah, sallan mi? Kuma konan muna da su. Akwai wanda ya zo da bin complain, wasu na ta wai kai ka wahala kanka an yi kiran sallar su ba sai ka ta kai sallah kaza kaza kaza, sallah mi da Allah menene da sauransu. Kuma in ka gane su suna bugun gaba da cewa su ustazai ne. Ka ji ya ce je ka yi zina, ka je ka sha giya, ka je ka yi kaza na, ka je ka yi kaza na, ka aljanna ka yi kai. Wannan wahala kai ne kurun da sauransu, haka suke kallo. To suna nan ƙasashen Turai cike yanzu. Akwai tarihin su mai yawa. Wani sati mun zo sai mu buɗa, sai ku ji su wane ne murji'awa, ko da minti 15 mu yi muna bayanin su, don ka san su, ka kare kanka daga gare su duk inda ka same su. Wal qadariyya, da kuma wa masu aƙida ta ƙadariya.
Su ma ba su da rabo cikin musulunci. Wasu miyagun mutane ne waɗanda su kuma abin da ya sha musu kai shine ƙaddara, cewa ba Allah ke ƙaddarta abubuwa ba. Yadda kaga abu ya faru haka Allah shi ba yake ganin ya faru, ba shi ya ƙaddarta ba. Ɓangaren Shi'a suna da imamiyya, suna da irin wannan fahimtar, suna da aƙidar ba da. Yana nan cikin aqaidul imamiyya cewa yanzu in an jima abin da zai faru ma Allah bai san zai faru ba, sai in ya faru kawai sai ya ga ya faru. Don haka ba shi ke ƙaddarta abubuwa suna faruwa ba. Me suke musu? Suna musun ƙaddara Allah ko? Ina fatan an fahimci wannan. Su kuma akwai waɗanda suka tafi a'a Allah ke ƙaddartawa, tunda ko shi ya ƙaddarta in yi sabo, ashe in ni sabo ba laifi ne ba. Laifin wana sun kace laifin Allah na, shi ya ƙaddarta a yi sabo. In an yi zina, in ka ce an yi laifi, su ce to ai wanda wa ƙaddarta a yi zina shi ya yi laifi, in bai ƙaddarta ba ba a yi, ai shi ya so a yi. Su a kishiyar waɗannan. Wani sati idan mun zo duka za mu ji bayani a kansu. Sannan malamai su yi ta maganganu game da inganci da da'ifanci wannan hadisin. An gane wannan? Imamul Azdi yana cewa hadisin ma maudu'i ne. Ibn Hajar ya ce a'a ba maudu'i ba ne, wanga dai isnadin da'ifi ne. Ya ce amma ya zo daga Abubakar As-Siddiq, irin hadisin ya zo daga Abdullahi dan Umar, ya zo daga Mu'az ibn Jabal, sa'an nan ya zo daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Ya ce an haɗa waɗannan ɗurƙoƙin hadisi na iya zama hasanun. Malamai suka ce mun haɗa amma ba mu ga zama hasanun ba. Wani sati dai in mun zo za mu ji wa'annan bayanan insha Allahu ta'ala. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki abin da muka faɗa daidai ba mu ladashi, wanda muka yi kuskure kuma ya gafarta muna. Daga cikin ɗan abubuwan da nake so in tunatar da mu, na farko dai akwai maganar zuwa cikin lokaci. Ɗalibin da duk ke so ya samu albarkan karatu, to kada ya bari malami ya riga shi isuwa, ya riga malamin isuwa. Ba karatun ba, albarkar da ke cike shi. Akwai wanda za ka taso ko da kaka taso a kacin mai cikin makaranta, amma ka zo ka yi overtaking ɗinai ka wuce shi. Gobe kai ne malamin da za ka ɗauko ka buɗa ka karanta, almajirai na saurare, kuma duniya ta riƙe ka a matsayin haka, kuma Allah ya karɓi aikin da kake yi. To kaga karatun ya samu albarka ko? To idan baka kiyaye da irin waɗanga ladubban ba, sai ka tarar da cewa karatun bai samu albarka. An fahimci wannan? Kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Yaron da aka haifa ko da ya tar da kai kana makaranta kana karatu, jibi shi na zai zo ya karantar da kai. Ba ka taɓa karantuwa balle har ka zan wani abu. An gane wannan? Sai Allah ya barka. Kuma mu mun ga da yawa daga cikinsu, akwai waɗanda ko da muka taso mun gane su cikin makaranta suna karatu, kuma har yanzu karatun su kai ba su gane ba. Har yau karatun su kai. Shekaran jiya ma na ga wani yana ya karanta daidai ya kasa karantawa. Ya ce dibi tun lokacin da wani yake rungume da Fathul Bari, tun sa'ad da in ka ce Fathul Bari kana shiga unguwa uku cikin Sakkwato baka samu wanda ya san Fathul Bari ba. Sunan ma yake rungume da Fathul Bari, amma har yanzu ga littafin Bukhari mai wasali bai iya karanta shi daidai. To kaga Allah ya zara albarka karatun. Na ƙasa ne sun taso sun yi overtaking nashi. Sa'annan na biyu, kashe waya. Lokacin da ake karatu ya zamanta mutane su kashe waya. Ba a son ya zan akwai wani abu da ke shagaltar da kai. An fahimci wannan? Na uku, zuwa kuma kowane lokaci, ko da malamin bai zo ba, ya zan ka zo dai bai nan. In dai an ce zai zo ka zo, ko da bai zo ba, in ka zo wannan gurin aka ce malam bai zo ba, ka koma ba, ka koma kan banza ba. Duk takon da ka yi zuwa masallacin nan lada kake samu, taken koma lada kake samu, tsayin da ka yi cikin masallacin albarka kake samu, ƙwaƙwalwa kana na Allah na setinta.
Jibi kai na za ka zama malamin. Wanda kuma ya ce a sai malam ya zo a buga min waya a faɗa min sannan in zo, sai Allah ya ƙyale shi. Nan bayan shekara 30 ko 40 ka cin mishi, yaran da aka haifa da baya sun zo suna faɗa mai karatu ko bai gane shi har ya mutu. Na huɗu, ana cikin karatu wasu suna nan zai abuse ɗauka hoto suke ko? Hotuna suke ɗauka. Ina ganin muna cikin karatu sai ka ga zai abuse ɗal ya ɗauki hoto ɗal gashi ana karatu. An fahimci wannan? Wannan ma ya saba ma ƙa'ida ta security. Akwai bindiga mai kama da waya, kun san ta ko? Ka shiga cikin YouTube zaka gane ta. Waya ce lafiya lau zaka gani, amma da an ɗauke ta ana haka sai a halba. Don haka ya je yana nuna muku kamar ɗaukar hoto zai yi sai ya halba. Don haka ya ma saba ma ƙa'idar security. In har hoto za a yi, akwai waɗanda ke iya ɗaukar hoto su tura ta social media, saura sai su je can su kwafi. Ba lalle na sai kowa ya ɗauka ba. Ya saba ma concentration na karatu dai, mai da hankali ga karatu, sannan ya saba ma ƙa'ida ta security ma na wannan lokacin. Ko mun san yanayin da muke ciki, ba wanda bai sani ba. Don haka mu riƙa ladubba na karatu, sai daga ƙarshe kuma ya an koma gida a diba. Duk wanda ke karatu a faɗa mai karatu, in ya koma gida yana isa gida da ya zauna ya huta ya sake dibawa, in zai kwantawa ya duba, da safe in ya tashi ya duba. Waɗannan dibawar guda uku ba a taɓa tsere mai ga karatu. Wani yana zuwa, malam ba ni addu'a ta karatu, ba ni kaza na karatu, to ka ji addu'ar karatu nan. Wannan ita ce addu'ar karatu. Duk wanda ya riƙe haka to karatu ba a tsere mai. Hadisin nan wallahi ko manta shi kai da ka ɗauko shi ka yi haka yanzu kana tunawa. Yanzu kana tunawa. Amma da an yi maka karatu ka je ka watsar ka aje littafi zai fita. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya cikin ƙasashenmu. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya cikin ƙasashenmu. Waɗannan mutanen masu ɗaukar mutane a cikin ƙasashenmu, ya Allah ka tona musu asiri. Ya Allah ka yi muna maganinsu. Ya Allah mai taimakonsu, ya Allah ka tona mai asiri. Ya Allah ka yi muna maganin shi. Ya Allah ka ba mu arziki mai yalwa a cikin al'ummanmu. Allah ka san muna cikin talauci da wahala, ya Allah ka yi muna mafita, ka ba mu arziki mai yalwa. Wannan damanar Allah ka ba mu albarka abin da ke cikinta. Ya Allah ka ba mu dukkanin albarkar da ke cikinta. Ka tsare mu daga dukkanin wani shari da ke cikinta. Allah ka ba mu abinci mai yawa mai yalwa. Waɗanda ba su yi aure ba daga cikin samarinmu, Allah ka ba su mata na gari. Masu auren kuma Allah ka ba su abin riƙa auren. Kuma Allah ka ba su haƙuri na zama da matan. Allah ka sa albarka cikin auren rakin nasu. Allah ka sa albarka cikin zuri'arsu. Allah ka sa albarka cikin zuri'arsu. Allah ka shirya musu zuri'arsu. Allah in mutuwar mu ta zo ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Mu zamo cikin waɗanda za su shiga aljanna karon farko ba tare da hisabi ba. Waɗanda sun riga mu gidan gaskiya daga cikin musulmi, iyayenmu da kakanninmu da 'yan uwanmu musulmi, ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah su ma ka sa su cikin waɗanda za su shiga cikin aljanna gobe kiyama ba tare da hisabi ba. Ya Allah ka sa su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Mara lafiyan mu da waɗanda ke gida da waɗanda ke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah ka ba mu lafiya. Ya Allah ka ba mu lafiya. Allah ka taimake mu akan maƙiyanmu. Allah ka ɗaukaka sunna. Allah ka ɗaukaka sunna. Allah ka rinjayar da ita akan maƙiyanta. Allah ka rinjayar da ita akan maƙiyanta. Allah ka taimaki masu taimakon sunna. Allah ka ba mu ilimi mai yawa mai amfani. Allah ka ba mu ilimi mai yawa mai amfani. Allah ka ɗaukaka sautin sunna bisa ga dukkanin wani sauti. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.